Duk abin da ya shafi harkar sufuri a jihar Kano mun inganta shi, mun dawo muku da martaba. Duk wani zalunci da ake yi, in Allah da ya kau daga lokacin da NNPP ta samu mulki. NNPP, muna gaya muku akwai abubuwa da yawa, amma saboda magariba ta karato, akwai kundi da muka yi na manufofi wanda duk wanda yake so zai iya samun sa ko na ta na'ura, social media, ko kuma ya je ya nema a ofis domin ya karanta sauran abubuwa waɗanda suna nan da yawa. Sannan muna gaya muku akwai wani abu na yadda ake kai gwamna, kai rantsuwa da Alkur'ani za ka yi adalci, za ka yi mulki wanda yake babu cuta ba cutarwa. To shin me ya kawo matarka ta dinga shiga harkar mulki, ita ce za ta dinga sa hannu? In banda rashin kan gado, ta ina za ka saka matar da bata yi rantsuwa ba, matar da ba ku zaɓa ba, a ce ita ce take gudanar da harkar? Muna gaya muku, tamu ba za ta ƙara zama irin tasu ba, dama ba irin tasu ba. Za mu hana wannan zalunci da rashin kan. A ƙarshe, akwai abin da nake so na gaya muku na harkar kuɗaɗe wanda aka dinga samu a shekaru 8 da suka shuɗe na ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda na tabbatar ba ku san irin kuɗaɗen da aka tara daga gwamnatin tarayya domin a yi muku aiki a wannan jiha ba. Muna gaya muku, daga lokacin da suka karɓi mulki 2015 zuwa ƙarshen 2022, ƙaramar hukumar Kumbotso ta karɓi zunzurutun kuɗi a gwamnatin tarayya, kuɗi naira na gugan naira, naira miliyan 18,608. Naira miliyan 18,608 da ƙari a kai. Shin abin tambaya, kun san me aka yi da wannan kuɗi? An yi muku makarantu, an ciyar da yara, an yi muku asibitoci, an tallafa manoma, an yi wa mata auren zaurawa, an kai ku manyan makarantu, an gina muku tituna, an. Abin da muke so ku yi musu shine kuma ku rama abin da aka yi muku. Yaya za ku rama? Shine ranar zaɓe ku fito kwanku da kwarkwata, ku kori waɗannan butulaye, ku tabbatar da cewa kun zaɓi jam'iyya wacce take son ku, wacce za ta yi muku aiki, ita ce jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, daga sama har ƙasa, haka daga ƙasa har sama, in Allah ya yarda. NNPP, muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma muna gaya muku ita kanta gwamnatin jiha tare da haɗin gwiwa da wannan ƙananan hukumomi sun samu zunzurutun kuɗi malala gashin tinkiya, wanda duk wanda ya sani ya san wannan kuɗaɗe makudan kuɗaɗe ne, sun kai tiriliyan 1 da biliyan 386 da miliyan 824. Su ma ba mu san me ake yi da su ba, saboda haka maganin waɗannan mutane ne shine ku fito kwanku da kwarkwata ku kore su. Muna gode muku saboda sauraron mu da kuka yi, saboda tarban mu da girmama mu da kuka yi. Muna yi muku albishir da cewa in Allah ya yarda za mu yi gwamnati bisa adalci, za mu yi ingantacciyar gwamnati. A nan.
Nake so na gaya muku ko kuma mu yi addu'a ga Allah subhanahu wataala. Akwai 'yan uwa da yawa wanda yake a 2019 zuwa wannan lokaci a da suna nan, amma yanzu sun shuɗe, sun rasu. Muna addu'a ga Allah subhanahu wataala ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu da muka rage, Allah ya sa in tamu ta zo mu cika da imani. A wannan lokaci nake so na yi kira ga dukkan mutanenmu 'yan jam'iyyar NNPP, musamman 'yan uwanmu wanda suke zuwa wannan guri domin taimako na ba da tsaro a wannan guri. Tsaro ba zai zama kuma hanya ta cutar da al'umma ba. Ya kamata duk inda muke taro irin wannan, mutane su tabbatar da cewa an samu natsuwa, babu wani abu da zai sa al'umma su tsorata ko a tarwata jama'a. Dukkaninmu gida ɗaya ne, abu ɗaya muke yi, saboda haka babu yadda za a yi kuma mu dinga tsoratar da mutanen da suka zo domin su taya mu murna. Na gode, salamu alaikum wa rahmatullahi.